Na yi kuskure kuma zan janye. A karanta dan Allah, a karama Allah, dan Allah.
A yanzu ai na riga na karanta, mu tafi nukta ta gaba. Tunda kai ma na ne maka karanta ka ja kai fassarar, in baka yi ba to mu tafi nukta ta gaba. In ka gama sai in biyo maganganun ka in yi ta'aqibi akan su.
A'a, to ina zuwa, dakata, zan karanta. Tunda malam bai sake karantawa ba, da alaman kila malam ya yarda cewa dukkan baitocin nan ba daidai ya karanta ba, amma zan sake karantawa saboda mai bin mu ya koma ya saurari wanda malam ya karanta, sai ya saurari wanda ni na karanta, sai ya bambance tsakanin wanda ya yi daidai da wanda bai yi daidai ba.
Amma ina so dan Allah in ka ja ka fassara.
Shehu Ibrahim cewa yayi wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayaful lil ma'arif lam turam wa qad kasura al aqtab an darki sha'wiya بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيا وما قلت قولي شافها متبججا وما مسني سكر يغيب عقليا وما قلت هذا دون إذن وإنني wato وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سر الله باب لغيري.
Bismillah. Almari ka tsallake baiti akwai ka tsallake baiti akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni.
Abinda Shehu Ibrahim ya ce shine wusulin, bari fassara, dan fassara.
A'a, ka tsallake baiti guda biyu, wa qad alima al aqwa. To bismillah.
Eh na'am, dan fassara, dan fassara. Ko malam ya canja ra'ayi zai karanta.
A wai ka ci gaba shak, wai ka ci gaba.
To wusulu jami'il masikina bi habliya, isan wato wusuli na wanda suka yi riko da igiya na, ta hakkaka man lam yukazzib bi rabbi, wanda bai karyata Allah ba ya tabbatar da haka.
Bismillah.
Ana jina?
Bismillah.
Shehu ya ce wa jawfi fa yafun, kirjina, kirjina, jawfu a nan wajen yana nufin abin da ya buya na kirjinsa. Fayafun lil ma'arifi, jeji ne na sanin Ubangiji, lam turam, wanda ba a budi kutsawa cikin abin da na samu ba na yardan Allah. Wa kad kasurat akbabu, kutubai sun gajiya an darki sha'awiya su iso gurin da nake. Sai Shehu ya ce bi fadli ilahin nasi, wannan fa ba ina alfahari ba ne, da falalan ubangijin mutane ne na samu wannan, ba da ni ba, da aiki na ba, ba da isana ba. Wa hubbi rasulillahi ba nabiyyi, da kuma son annabi Muhammadu manzon Allah. Yanzu kamar ni ne na ce Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, sai na ce wannan kuma falalan Allah ne ba isana ba ne. Wannan sunan alfahari? Sunan wannan ba alfahari ba. Kazalika waɗancan baitoci. To amma tunda wannan na bujurto da wannan matsala din, ina son zan je na gaba, sauran kuma malam ya koma ya sake dubawa ya fahimci baitocin da kyau kafin ya fito ya yi ardin sa ga duniya domin ya kawo gyare-gyaren da
A'a, ai baka karasa fassaran ba, akwai halaftu yaminan. A'a, kai haƙuri, baka karasa fassaran baitukan ba. Abinda nake so,
So, Shak Junaid, in ji malam wai baka karkare, wai baka wa akwai abin da ka bari.
yake so ya kawo.
Akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adi.
To amma malam Junaid kana nufin cewa Shehu Ibrahim yayi wannan ababa duka ne ya gaya wa mutane, amma shi ƙarshe shi ya ce wai Allah ya masa wannan falala ne ba saboda kuma saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka, haka, haka.
Okay, to iya haƙuri, in ji malam wai ka bar wani baiti ɗaya, wani baiti kenan.
Ya ja baitin, to ya ja baitin sai na tabbata.
To malam in ji wai ka ja mai baiti ɗaya baiti.
Akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdina, fi hali bugdiya.
Ba bugdina ba ne, kaga ɗazu ma bugdina kace, ba bugdina ba ne, bugdiya ne.
A'a, shine nace ya kaji, shine ai na gyara nace fi wal halu fi wal aksu fi hali bugdiya, na faɗa ai. Ni yanzu fassarar nake so, fassarar nake so mutane su gane mai Shehu Ibrahim ya faɗa.
Yawwa, yanzu ka gyara kenan, yanzu ka gyara, masha Allah, masha Allah.
In dai sun gane a fassarar mai ya faɗa, shi nake so a gane.
Abinda Shehu Ibrahim ya ce haliftu yaminan, na rantse da Allah rantsuwa, innani, ni ɗin nan, la yuhibbuni, babu wanda zai so ni, siwa as'adun, sai mutum mai rabo, ko siwa as'adin, sai mutum mai rabo, wal aksi, wanda kaga yana ki na fi hali, cikin yanayin da nake ciki na zikirin Allah nan da san manzon Allah, bugdi shine wanda ba ya da rabo. Kuma wannan tabbataccen abu ne, soyayyar salihai alama ne na yardan Allah, alama ne na sa'ada.
To akwai, ina zuwa, ya kaji, ya haƙuri, ya kaji.
Masha Allah.
Malam Junaidu, Malam Junaidu,
Kin salihan bayi alama.
Masha Allah.
Malam Junaidu,
Shak Junaid, ya kuri, bari mu ji malam yanzu kuma, ya kuri, bismillah.
Na'am,
ka yi haƙuri, ai ba nan iya baitukan suka tsaya ba.
Eh.
Akwai wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bihi, yulfa bi wasliya. Sannan wa ma qultu qawli bi wasliya.
yulfa bi wasliya, ba yulfa bihi ba, a gyara akram kallah.
A'a, ba ban ce bihi ba, ban ce bihi ba, yulfa bi wasliya nace.
Na'am, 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 to afwa, afwa, afwa.
Sai wa ma qultu qawli, wa ma qultu qawli sha'ihan.
To Shehu cewa da yayi wa qad alima al aqwamu anni khadimuhum, Shehu da ya ce mutane sun san cewa ni ɗin nan mai musu hidima ne. Fa waslu habibillahi, saduwa da manzon Allah, yulfa bi wasli, akan samu saduwa da manzon Allah idan mutum ya riƙe dariƙa nan. Wannan shine fasara, ko yana da wani fasara kuma bayan wannan?
Ai ba ci gaba, akwai wa ma qultu qawli sha'ihan mutabajjihan wa ma masani sukurin yughayyibu aqliya.
Akar Allah, wannan kamata yayi ka zo wato ka zauna ka karanta ko ka je wajen masana su karanta maka.
A'a, ai yanzu muna so ne, ai yanzu muna so ne mutane su gane fassara.
Ba wai zan yi ta fassara maka ba ne, duk wanda ka tuhume ni kace na fassara maka, na fassara maka, amma abin da kake ta haddin akan Shehu yana alfahari ne bai fito ba, akar maka Allah.
Akramaka Allah, an zo ne nan wurin ana so al'umma ta gane gaskiya. Ni ban ce idan gaskiya ta bayyana daga wani ba zan karɓa ba.
Na'am,
Na'am.
Amma abin da nake so, tunda muna yi ne dan Allah, muna so dan al'umma ta gane gaskiya.
na'am,
Wannan ka fassara a matsayin ku, ku da kuka ce kayan ku ne, ku kuka sani.
na'am.
Mutane Allah ya ba su hankali masu sauraron mu.
To masha Allah, zan ƙara fassara wa malam baitin gaba inda ya nemi haka.
To yanzu ce wanda ya wa ma qultu qawli sha'ihan.
Shehu ya ce wa ma qultu magana da na faɗa ban faɗe shi ba shadihan, ina mai shaduhu, ma'ana ina cikin rashin hayyaci na.
Sannan akwai baiti guda biyu.
Wa ma masani sukurin, kuma Shehu ya ce maye bai same ni ba, yughayyibu aqliya, wanda zai kusar mun da hankali na. Kaga a wannan ma babu abin da kake tuhumar Shehu Ibrahim da shi, akar makalla, babu.
To wa inna khutu'i qarasa. A tsaya ka ji, akwai baiti guda biyu, akwai wa inna khutu'i.
Wai ka kara sawa akwai wani baiti ɗaya kuma.
Akwai wani baiti guda biyu a gaba.
To wani baiti ya jawo baiti ya jawo.
Wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawma man ra'ani wa khatiya. Fasara.
Wannan ai duk abu a fayyace yake, akar makalla. Fa inna qududi, dukkanin abin da na shirya Khaddina, abinda na tsara shi a cikin tafiya na, lil anami sa'adatin, rabo ne ga mutane. Wanda ya zamo ya sadu da ni kuma ya tafi tare da ni akan hanyar da nake kai, bai zamo mara rabo ba. Wannan abu ya take a karamar Allah. Amma kai cewa kai akwai
A'a, ai baka wajen fassaran, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai a wajen fassaran,
Tunda da ya gama faɗo waɗannan abubuwan
Akwai ka'ida in yana yi Sheikh Junaid, ya kuri, ya kuri, Sheikh Junaid, ya kuri.
Na'am.
In ka ji shi zaka ka bashi amsa, sai bari ya faɗi. Muna jin kamalan.
A wajen fassarar Malam Junaidu, ya kamata yadda ka ɗauko ragowan kana jan larabcin kana fassarawa. Falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya.
Na'am.
Me falam yashqa yawman?
Na'am.
Falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya.
Falam yashka yawman.
Falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya.
Falam yashqa yawman, bai zamo marashin rabo ba, marra'ani, wanda ya gani, wa khaddiya, kuma ya bi kan zanen da nake kai, shine musulunci, shine dariƙan Tijjaniya, shine waɗannan wuridai da suke sadar da mutum da Allah. Ba wai ya ce kawai ka gan shi bane, a'a, in ka gan shi ya zamo kana kan wannan target din nasa da kuma hanyar da yake kai, ba za ka zama marashin rabo ba. Wannan kuma ingantacce ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, wanda hadisi ne al-Qudsi, wanda wato inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi yabtaguna majalis zikri. A ƙarshe Allah ya ce hum qaumun la yashqa jalisuhum, masu zikiri abokin zaman su baya zamowa marashin rabo. Kaga maganar Shehu Ibrahim anan ta fito.
Wa ma qultu hada, karasa, akwai baiti guda ɗaya a ƙarshe.
To jawo baitin.
Ai kai da ka zo ka ce ban duk cewa kai fa a farko baitukan nan na kanka ba.
Duk baitocin da ka jawo dai, baitocin da ka jawo.
To wa ma qultu hadha duna iznin wa innani.
Wa ma qultu haza.
Wa ma qultu hadha duna iznin wa innani.
Wa ma qultu hadha duna izni wa innani la aktumu sirra Allah wa li ghayriha. Ban faɗi wannan maganan ba duna izinin, sai da na samu izini. Ban faɗi wannan maganan ba sai da izini. Wa innani, Shehu yace lallai ni la aktumu sirran.